Muhajirin wal Ansar da ke wannan gari na Doguwa, a ƙaramar hukumar Doguwa, jihar Kano. Idan masu saurare ba su manta ba, a ci gaba da karatunmu na wannan tafsiri, muna cikin Suratul Hijr. Mun tsaya kan aya ta 50 daidai ko, wanda yau za mu tashi aya ta 51. Mai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa nabbi'hum, ka ba su labari ya Muhammad, an daifi Ibrahim, game da baƙin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Waɗannan baƙi na Annabi Ibrahim, wato aka ce humul mala'ika, su ne mala'iku. Mala'iku ne allazina basharuhu bil waladi, wanda suka yi masa bushara da ɗa, kuma sannan suka ba shi bushara bi halaki qaumi Lutin, cewa za su halakar da mutanen Annabi Lut. Waɗannan mala'iku malamai sun yi maganganu a kansu. Akwai malaman da suka ce akwai mala'ika Jibril wa Mika'il da Israfil. Waɗannan mala'iku su ne guda uku suka zo masa a siffar ɗan Adam, wato a siffa ta matasa samari kyawawa. Lokacin da suka zo Annabi Ibrahim a wannan shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa da Annabi wa nabbi'hum, ka bawa al'ummar ka labari an daifi Ibrahim, game da baƙin nan da suka zo wa Annabi Ibrahim. In ana cewa daif, yana ɗaukar mufradi na mutum ɗaya, akan mutum ɗaya ma za a ce abdaifu, mutum biyu ma za a ce abdaifu, sannan da yawa ma za a ce masa abdaifu. Domin kaga wa nabbi'uhum an daifi, kamar baƙo guda ɗaya, kaga baƙi na Annabi Ibrahim, ka ba su labari game da waɗannan. Idh dakalu alai, yayin da suka shiga gurin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, faqalu salaman, suna zuwa suka ce masa amincin Allah ya tabbata a gare ka, ma'ana suka yi masa sallama. Ana gane ko? To shi ne masa sallama da wannan lafazi. A nan aya bata nuna mana ya amsa ba, amma a wani gurin sai ce wa qala salamun qaumun munkarun. Aminci ya tabbata.
حديث ضيف إبراهيم المكرمين. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. قال سلام قوم منكرون.
To kun ga aran ma ya kawo mana ayar. Kaga can ma a labari ya zo maka game da baƙin Annabi Ibrahim. Idh dakhalu alaihi, yayin da suka shiga zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, faqalu salama, suka ce masa amincin Allah ya tabbata a gare ka. Qala salamun qaumun munkarun, sai ce aminci ya tabbata ga mutane baƙi waɗanda suke abin da ban san su ba, ko waɗanda ban san su ba, domin almunkaruna su ne waɗanda bai san su ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. To lokacin da ya faɗa musu haka, sai Allah ya ce mu.
قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم.
Inna minkum, ka tsallake.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل عليهم إنا نبشرك بغلام عليم.
Na'am. Lokacin da suka ce masa faqalu salama ko, qala inna minkum wajilun. Wato ni ne ban karasa ayar ba kenan. Inna minkum wajilun. Lalle mu a gare ku masu jin tsoro ne. Mun tsorata, mun firgita da ku. To daga yin sallama ya faɗi wannan maganar, Ko sai da waɗansu alamu suka bayyana ya ce musu muna jin tsoron ku? Malamai suka ce sai da wani abu ya bayyana a tare da su sannan ya ce lalle muna jin tsoron ku. Amma daga cewa assalamu alaikum ko salamu kawai sai ka ce muna jin tsoron ku. Na fata an gane. Bayan ya amsa sallamar, faraga ila ahlihi wa ja'a bi ijlin.
فراغ إلى أهله فجاء بإجل سمين.
Na'am.
فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟
Qala.
فأوجس منهم خيفة. قالوا لا تخف. وبشروه بغلام عليم.
To kun ga a nan gurin lokacin da ya shiga gida ya koma zuwa ga iyalansa, faja'a bi ijlin samin, sai ya zo musu da ɗan maraƙi ko ka ce rago mai maiƙo. A cikin suratul Hud da muka karanta sai ya zo musu bi ijlin hanif, wato ɗan raƙumi soyayye, ko kuma ka ce a ɗan maraƙi soyayye ko rago soyayye ya zo musu da shi. Kaga yadda ake tarban baki. To da ya kawo musu sai ya ga ba su ci ba. A wata ayar sai Allah ya ce la tasilu aydiyahum, hannunsu bata kai ga kwanan ba, sun ƙi.
فلما ترى أيديهم لا تصل إليه نكرهم فأوجس منهم خيفة.
To kaji.
قالوا لا تخف. فبشروه بغلام حليم.
To lokacin da ya ga hannunsu bai kai ba sai tsoro ya kama shi. Yana jin tsoro sai suka ce kar ka ji tsoro. To can ma da ya kawo musu ɗan maraƙin, faqarrabahu ilaihim, sai kusanto da shi gare su. Sai gabas ci ba ya ce ala ta'kulu, ba za ku ci ba ne? Da ya ga ba za su ci ba suka ce ai ba ma ci. Fa aujasa minhum kifa. To sai tsoro kuma ya kama shi game da su, ya kama jin tsoron su. Sai suka ce la takaf, kar ka ji tsoro. Suka kwantar mai da hankali. To kaga a nan gurin ashe sai ka kaddara waɗansu abubuwa sannan za ka fahimci cewar ba wai daga ce musu salam, daga ce masa salama ko sai ce inna minkum wajilu, mu muna jin tsoron ku ba. A'a, sai da wancan abin ya faru, ya kawo musu abinci ga ba su ci ba, sai ce a to mu fa mun fara jin tsoron ku kuma. Domin in ka zo baƙo ka kawo mar abinci ka je ya ci, to ko dai ya zo zai ha'ince ka ko zai maka wani abu, ko kuma wannan bakon ba ɗan adam ba ne. Don haka dole tsoro ya kama ka. Da haka sai ya ce to lalle mu muna jin tsoron ku. Yana faɗa musu haka sai suka ce la taujal, haka ne ko? Suka ce masa kar ka ji tsoro, wannan abin da nake gaya maka kar ka ji tsoro, la takam inna nubashiruka bi gulamin alim, mu ne maka bishara ne da wani yaro mai ilimi. Amma ɗazu za ku ji da alarama ya karanta wata ayar bi gulamin halim. Kun ga nan alim, can kuma halim, to duka ɗaya ne. Malamai suka ce gulamin alim wannan shine Ishaq, gulamun halim shine Isma'il. To kaga alhilmu da al'ilmu kuma akwai bambanci. Alhilmu ita ce juriya da haƙuri da kau da kai, shi kuma alim sani, ilimi. Da haka Annabi Ishaq Allah ya yi bishara cewa ɗa ne mai ilimi. Wannan kuma Allah ya bishara shi Annabi Ismail mutum ne mai juriyar haƙuri. To me yasa dukkaninsu gaba ɗaya suna da ilimi? Ba wani annabi da zai zo ya zama bai da ilimi, ba kuma wani annabi da zai zo a ce bai da juriyar haƙuri. Ana gane ko? Sai dai siffa ce da za a ce wani zai iya ɗara wani akan wani. Kamar yanzu sai mu ce Annabi Ishaq ya ɗara Annabi Yaqubu ɓangaren ne ilimi, shi kuma Annabi Ismail ya ɗara Annabi Ishaqa a ɓangaren juriya. Domin juriyar da ya yi lokacin da mahaifinsa ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara, qala ya abati fa'al ma tu'mar, qala satajiduni insha Allahu min as-sabirin. To kaga a nan gurin juriya ce ai ta haƙuri. Babansa ya ce ya kai ɗana, na yi mafarki an ce in yanka ka. Ana fahimta ko? Fanzur ma za tara, ka je ka yi tunani ka ga me ya kamata a yi.
In yanka ka ko a bari? Ana fahimta? Yanzu kai ne babanka ya gaya maka haka, kaga sai ka ce a to a bari, gaskiya dai a canza wani. Amma shi da aka zo sai ce ya abati fa'al ma tu'mar, ya baba, ka aikata abin da Ubangiji ya umarce ka, domin mafarkin annabawa umarni ne. Don haka ka yanka ne. Kuma ya zo ya sallama ya kwanta, aka zo za a yanka shin. Bayan za a yanka shin, har Allah ya kira Annabi Ibrahim, ya ayya Ibrahim, kada sadaqatar ru'ya, ka gaskanta mafarkin da aka baka umarni. Ga kuma Annabi Ismail ya yi juriya ya kwanta za a yanka shin, Allah sai ya tallafe shi, ya fanshe shi bi dhibhin azim, da rago wanda yake mai girma, abin da za a yanka a madadinsa. To wannan ashe ya nuna mana cewar Annabi Ismail wato yana da juriya. Shi yasa a wani gurin Allah ya ce bi gulamin alim, a nan kuma Allah ya ce bi gulamin alim. To wannan gulamun alim shine muka ce shine annabuwa na ce Ishaq. An gane aiko? To shine Allah subhanahu wata'ala suka gaya masa cewa za mu yi maka bushara ne da ɗa da za ka samu. To Annabi Ibrahim ya ji abin mamaki ya zo masa, domin ko shekaru sun kama shi. Ana fahimta aiko? Ga matarsa ita ma ta tsufa, shekaru sun yi nisa, yana ganin kamar shekarun haihuwar ya ƙure, ba za a samu haihuwar ba. Sai ce me?
قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين.
Na'am. A daidai wannan lokaci ƙala abashartumuni, yanzu ku ne mun bishara, haka ne? Ku ne mun bishara ala an masaniyar kibar, bayan girma ya riga ya kama ni, na shiga shekaru da ake tunanin haihuwa ta wuce. Fa bima tubashirun? Da haka abin da kuke bani bisharar nan, da me zan gane alamar wannan bishara ta ku ta tabbata, tabbatacciya ce cewar ni zan samu ɗa kuma zan haihu? Wannan tambaya da yayi ba yayi tambaya ne dan ya ɗeba tsammani ba. Ana fahimta ko? Tambaya ce ta mamaki. Yana mamaki, muta'ajjiban, yana mamakin wannan abu da zai faru. Qalu, sai suka ce da shi basharnaka bil haqqi, mun yi maka bishara ne da gaskiya, fala takun min al qanitin, kar ka zama cikin masu ɗeba tsammani. An gane ko? Kar ka zama masu ɗeba tsammani daga rahamar Ubangiji. Duk inda kaga lokaci yayi nisa, kar ka ɗeba tsammani cewar ai mu ba za mu samu ba. Akwai irin mutanen da zaka ga in shekaru suka yi nisa ya ce to mu mun zo rakiya ne duniya, ai mun ɗeba tsammani. Kuma arziki wani ma sai ka zo ƙarshen rayuwarka zaka ga arzikin zai bullo. Ana fahimta ai ko? Ko da yaushe kar ka zama mai ɗeba tsammani, ka zama mai sa tsammani da rahamar Ubangiji. Da haka sai Allah ya ce
قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Qala wa man yaqnut min rahmati rabbi, duk wanda ya ɗeba tsammani daga rahamar ubangijinsa. Ana karantawa yaqnut, kaga nunun din ai mata damma, ana kuma karantawa da yi mata me? Fataha. An gane ko? Kamar yadda muka gani a nan gurin. Qala wa man yaqnatu ko wa man yaqnatu min rahmati rabbi, duk wanda ya ɗeba tsammani daga rahamar ubangijinsa, ko ba wanda yake ɗeba tsammani daga rahamar ubangijinsa illa dallun, sai mutanen da suke kafirai. Da haka batattu su ne masu ɗeba tsammani daga rahamar Ubangiji. Amma kullum ka zamanto mai sa rai da rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To idan muka kalli waɗannan ayoyi, ya ƴan uwa musulmi, suna jan hankalinmu da cewar kada mu ɗeba tsammani daga dukkan rahamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara mana. Sai Allah ya ce:
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Qala fa ma katubukum ayyuhal mursalun. Sai Annabi Lut ya ce, to na ji bushara da kuka yi mu, ya ku waɗannan baƙi. To amma fa ma katubukum, menene kuma wani labarin da kuke tafa da shi? Ko ku iya wannan bushara shi kenan? Idan da wani labari da kuma kuke ɗauke da shi, to ku bani labarin na ji domin na san cewar menene yake tafa da ku. Sai suka ce me?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين.
Na'am, da ya tambaye su ice menene labarin ku, ƙalu, sai suka ce inna ursilna, lalle mu an aika mu, an aike mu ne ila qaumin mujrimin, zuwa ga waɗansu mutane kangararru, wato waɗanda suka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, sun wuce gona da iri wajen saɓan Allah subhanahu wa ta'ala, gurinsu aka aike mu. Amma a wani guri da ya ce da su ƙala fa ma katubukum, ya tambaye su mai labarin ku, suka ce inna ursilna ila qaumi lutin. Kaga sun fito da maganar gurin wanda aka aike su. A wani gurin kuma suka ce inna muhliku ahla hadhihi alqaryati inna ahlaha kanu
مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
To kaga a nan gurin da ya ce an tura su ne ila qaumin mujrimin, amma can ya fito da me? Ya ce qaumi lutin. Nan kuma da ya zo sai ya ce inna muhliku ahla hadhihi alqarya, lalle mu za mu je mu halakar da ma'abota wancan alƙaryar. Sai suka nuna alƙaryar Annabi Lut alaihi salatu wassalam, ita ce Sadum, an gane aiko. Sai suka nuna wannan alƙarya, suka ce za mu je mu halakar da su ne. Shi kuma sai ya ce Musa, ya ce da su inna, suka ce inna ahlaha kanu zalimin, domin mutanen cikin wannan alƙarya azzalimai ne. Sai ya ce musu inna fiha luta, a cikin tafi akwai Annabi Lut, akwai Annabi Lut, kar ku halakar da su, shi ma ta shafe shi. Qalu nahnu a'lamu biman fiha, ai mun fi ka sanin ma wanda suke cikin alƙaryar, duk wanda suke ciki. Sai suka ce lanunajjiyan nan, za mu tseratar da shi Annabi Lutu dawa da iyalansa, in lamra'atahu, sai dai matarsa, ita kam an kaddara mata za ta zauna cikin halakakkun da za a halakar da su. Ana fahimta aiko? Kaga nan Qur'ani ya fito da sunayen ƙarara. Abin da yasa ba ma faɗa da bayani a cikin suratul Hud da ta gabata, duk mun yi waɗannan tarihin waɗannan annabawa. Amfanin maimaita tarihin ya zama mutane su dinga tunawa akai bayan lokaci, lokaci bayan lokaci, amma za ga salo daban-daban yake zuwa a cikin Alƙur'ani. To lokacin da suka faɗa masa inna ursilna ila qaumin mujrimin illa ala lutin, sai dai iyalan Annabi Lut, inna munajjuhum ajma'in, lalle mu za mu tseratar da su gaba ɗaya. Kenan za a halakar da duk mutanen alƙaryar, amma mutanen Annabi Lut wanda suka yi imani da shi, to waɗannan kam za mu tseratar da su gaba ɗaya. Sai ce mene? Illa imra'atahu, ko sai dai matarsu, ai dai matarsa kai, qaddarna, mun kaddara mata fa innaha laminal ghabirin, tana cikin waɗanda za a ba su a wannan gari a halakar da su. An gane aiko? Cikin waɗanda za su gabace mu za su zama an halakar da su. Sai Allah ya ce ne
فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون.
Falamma ja'a ala lutin al-mursalun, yayin da waɗannan manzanni suka zo wa mutanen Annabi Lut, suka zo gidansa, suna zuwa qala innakum qaumun munkarun, sai ce kai, amma ku waɗannan mutane ne da ban san ku ba, Domin almunkir yana zuwa da ma'anar abin da baka sani ba, abin da zai rikice maka, ba za ka iya gane shi ba. Shi yasa ma kun ga gurare da yawa Allah ya yi amfani da kalmar nakir, ana nufin me? Abin da ba a san shi ba. Shi yasa a Larabci zaka ji sun ce akwai al-ma'arifa, abin da yake ma'arufun ne, sananne, akwai kuma abin da yake nakira, abin da ba a san shi ba. Ana fahimta ai ko? Saboda haka sai ce lalle ku mutane ne da ban san ku ba, ban gane ku ba. An fahimci magana? Kamar yadda Allah ne ya ce da Annabi Sulaiman, ko Annabi Sulaiman ya ce da mutanensa, nakkiru laha arshaha.
قالوا نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون.
Annabi Sulaiman ya ce nakkiru laha arshaha, ku canza gadan nata, ku canza mar kamanni, ku batar da shi. Nanzur, za mu gani, a tahtadi, za ta iya gane gadan nata, am takunu min alladhina la yahtadun, ko za ta zama cikin wanda ba za su gane ba. Ana fahimta ko? Domin aka nakara shi, ai an canza shi daga abin da ta sani. To da haka qaumun munkarun ba ana nufin mutane abin kyama ba, ana nufin mutanen da ba a gane su ba. An gane aiko? Da haka sai ya ce musu lalle ni ban gane ku ba, ku kam waɗansu mutane ne da ban gane ku ba. To yana gaya musu wannan magana, qalu bal ji'inaka ko?
قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون.
Qalu bal ji'inaka, suka ce ai mun zo maka ne bima kanu fihi yamtarun, da abin da suka kasance suna shakka a kansa. Ba ka yi musu wa'azi ba, ka gaya musu cewar in suka saba Allah zai yi musu hukunci kuma zai turo mala'iku su ɗauki mataki a kansu. To mun zo maka da abin da suka kasance suna shakka a kansa ne. Sai Allah ya ce:
وأتيناك بالحق وإنا لصادقون.
Wa atainaka bil haqqi, mun zo maka da gaskiya ne, wannan maganar da muka faɗa ma gaskiya ce muka zo da ita. Wa inna lasadiqun, kuma tabbas mu muna masu gaskiya ne a cikin wannan magana tamu. Kar ka ɗauka magana ce ta wasa, domin lokacin da iji sai ya fara mamaki, to yaushe za a halakar da su? Har ma aka ce da shi ya jira zuwa asuba, sai ce inna subuhu subha.
إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب؟
To kaga su sai suka ce masa asuba din ba kusa bace, ka yi haƙuri mana, Allah ya kai mu lokaci. Ai alƙawarin da aka yi musu da asuba za a halakar da su. Sai ce to ai asuban ta yi nisa. Su kuma suka ce masa ka yi haƙuri, ai asuban ma kusa ce, tunda aka yi haƙurin baya. To dan haka suka ce mun zo maka da gaskiya ne, wa inna lasadiqun. To menene kuma abin da zai nuna cewar abin zai faru? Sai Allah ya ce:
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
Sai Allah ya ce fa asri bi ahlika, ka tura iyalanka da daddare, ma'ana ka sa iyalanka su yi gaba, ka yi tafiyar dare tare da iyalinka, amma su wuce gaba, bi qita'in min al-laili, a wani yanki na dare, wattabi adbarahum, kuma ya bi bayan su, saboda kar a samu wasu sun manta da waɗansu abubuwa ko a bar wani. Saboda haka ka ce duk su fita su tafi. Nan an ce iyalansa, matansa da 'ya'yansa, ko kuwa jama'arsa kenan, ana nufin jama'arsa. Ya ce ka sa jama'ar ka su yi gaba su tafi, sai ka bi bayansu, don kada a samu wani ya gajiya ko wani ya samu matsala, sai ka taho da shi. Wala yaltafid minkum, amma kar mutum ɗaya daga cikin ku yi waige ya ce zai waiga baya, kada ɗayan ku ya waiga. Wamdu haitu tu'marun, ku tafi inda aka umarce ku, yanda aka ce ku tafiyan nan ko ku miƙe ku ci gaba da tafiya. Sai Allah ya ce ne:
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
Wa qadaina ilayhi dhalika al-amra, sai muka zartar mai da wannan al'amari, muka hukunta wannan al'amari a tare da shi, anna dabira ha'ula'i, lalle ƙarshen waɗannan mutanen, maqtu'un, za a yanke shi, lokacin su ya zo za a yanke shi, musbihina, da asuba, da safe za a ƙare da waɗannan al'umma, za a gama da su. Ana gane ko? To a can baya mun karanta A lokacin da waɗannan baƙi suka zo, me suka yi ta gwagwarmaya tsakanin Annabi Lutu da waɗannan mutane? Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce me? Mu je gaba.
وجاء أهل المدينة يستبشرون. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. واتقوا الله ولا تخزون.
Waje ahlul Madinati, sai mutanen wannan birni na Sadum, wato wannan alƙarya ta Annabi Lutu kenan, an gane ko? Sai suka zo yastabshirun, suna ta murna, suna farin ciki, suna murna. Ma'ana sai suka je suka fara tattaunawa, to ai gashi can Annabi Lutu yayi baki, kuma bakin nan samari kyawawa. Saboda haka sai suka taho da wannan mummunan aikin nasu na luwaɗi. Sai suka zo, wannan yana zuwa ya ce ni na kama wannan, sai ya nuna wani saurayi daga cikin su, ya zaɓi mala'ika Jibrilu. Kaga tunda sun zo a surar mutane ba su sani ba. To sai wannan ya kama wannan, wannan ya kama wannan, wannan ya kama wannan, wannan yana cewa to daga kai sai ni, in kai ni ma sai ni. Suka zo ƙofar gidan Annabi Lut suna ta bishara, ana yaɗawa, ana farin ciki. Qala, sai Annabi Lut ya ce da su, inna haula'i dhaifi, kun ga waɗannan fa baƙi na ne, baƙi na ne, sun zo mun suna kallon mutunci na. Fala tabdahun, kar ku kunyata ni, kar ku tozarta ni a gaban su, domin in ku kunyata kanku ana kallon mutane na mutanen kirki, in kuka yi babban mummunan abu an yi kuka kunyata. Kar ku kunyata ni. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wala tukhzun, kar ku taɓar da ni, kar ku kaskantar da ni a gaban waɗannan baƙi. Ka duba wannan nasiha da yake musu. A wani gurin ma ya ce alaysa minkum rajulun rashid, yanzu ba za a samu mutum ɗaya na tsatse a cikin ku da zai hana wannan abun ba, i taimaka mun, ku bari ku hannu. To ne suka ce da shi?
قالوا أولم ننهك عن العالمين.
Qalu, sai suka ce awalam nanhaka anil alamin, ba mu hana ka cewa dama ka daina kawo bakin ba? In dai ku har zaka kawo su, kai ma ka san sai mun yi, kuma sai mun zo mun yi wannan. Ai mun hana ka ma ka daina ɗaukar bakin da sauran makamantansu. Sai ce me?
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Qala haula'i banati, sai ce ga ƴaƴana nan mata. Ba wai yana nufin ƴaƴansa da cikinsa ba, ƴaƴan al'ummarsa, domin a gurinsa ƴaƴan al'ummarsa ai ƴaƴansa ne, tunda shine shugaban kuma shine jagoransu kuma shine annabin da aka aiko a cikinsu. Yace ga ƴaƴan mata nan, ga mata nan, ku je ku biya buƙatar ku mana a tare da su, in kuntum fa'ilin, in kun kasance ku masu biyan sha'awar ku ne, kuna so kun ce damuwa ce ta sha'awa ta dame ku, to ku je ku yi ga ƴaƴa mata mana, ku aura, ga su nan. To me suka ce masa?
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
To nan an yi wani abu da ake ce masa al-i'tiradiyya, jumla i'tiradiyya. Sai Allah ya shigo da wata magana, maganar sai aka dawo kuma kan maganar Annabi Muhammad. Sai Allah ya ce la'amruka, na rantse da rayuwarka ya Muhammad. Ana fata ana ganiya. Innahum lafi sakaratihim ya'mahun, suna cikin mayansu ne da magagi, kuma suna cikin ɗimuwa, idan su ya rufe, sun zama makafi ko ba za su bari ba. Allah yana ba Annabi sallallahu alaihi wasallama labarin kafiyar da suka yi, sai Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama rantsuwa. An gane ko? To da suna cikin hakan me ya faru?
فأخذتهم الصيحة مشرقين.
To suna cikin wannan gaddama, suna ci gaba da wannan abu, fa aka zafi musaihat, sai tsawa ta zo ta kama su mushrikina a lokacin da rana take ketowa. Kaga lokacin da aka ce mai da asuba din, to gab da lokacin fitowar rana kawai shine sai mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi Lut, ya ce ka yi haƙuri, ni da ka gani nan ni ne mala'ika Jibrilu, wannan kuma da ka gani Mika'il ne, wannan kuma Israfilu ne mai huran ƙaho na tashin alƙiyama. To saboda haka kwantar da hankalinka. Suka tsage ƙasar gaba ɗayanta, aka ɗago su aka yi sama da su, har sai da mala'iku suka fara jin kukan karnukansu da carar zakarunsu. A wannan lokacin Allah ya musu juyin waina, aka kifar da su, aka halakar da ƙasar gaba ɗaya. To.
To Allah maɗaukakin sarki ya yi musu haka ne wato da lokacin ketowar rana. Sai Allah ya ce mene?
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Allah ya ce faja'alna aliyaha, sai muka sanya samanta a ƙasanta, ai samanta ne ko, muka sanya samanta safilaha ya dawo ƙasa. Kaga an yi juyin gwaina kenan. Aka yi musu wannan wa amtarna alaihim, kuma muka yi musu ruwa na duwatsu, na hijaratan, na duwatsu, min sijil, daga yumɓu na wutar jahannama. Kowanne mutum ɗaya sai aka ɗauko yumɓu da aka sa sunansa, idan wannan yumɓun ya zo, wane za ka faɗawa, ka faɗa a kan shi. Haka aka yi musu gaba ɗaya, Allah ya kifar da su. Shi sa waɗansu malamai suka ce irin waɗannan mutanen wanda suka aikata irin wannan laifin, menene hukuncinsu? Suka ce hukuncinsu yanda aka yi waɗannan su ma a yi musu. Sai a hau guri da ifi ko ina tsayi, kamar sabis ɗin can, kun gane ai ko? A garin nan da ya fi ko ina tsayi ko, sai an je sabis ɗin sai a ɗago kafar, sai a duro mutum taka ina faɗowa, kuma daga nan sai a sa a biyo shi da duwatsu tun daga sama, ana mai rajamu har ya ƙarasa ya mutu. In bai ƙarasa mutuwa ba ya mutu, in wuyan ya karye ya mutu ma dai a daɗa jifan shi. An gane aiko? Suka ce wannan shine hukuncin sa. Waɗansu malamai suka ce a'a, za a zo a samu wani kago ne a zaunar da su a gurin, a ɗaɗɗaure su ko kuma a sa su zazzauna, suna zama kawai sai a samu kagon a dinga turawa, a dinga tura, sai an turo sai ya rufe su ruf. Tunda su ma waɗannan ai ƙasa aka ɗago aka kife su, to mu ba za mu iya ɗaga ƙasa mu kife su ba, to sai mu ɗebo ƙasa mai nauyi a dafta musu ita aka. Kun gane ai? To haka malamai suka faɗa, domin manzon Allah ya ce idan kuka samu mutum yana aikata aikin da mutanen Annabi Lutu suka aikata, sai ce faqtulul fa'ila wal maf'ula, ku kashe wanda yayin da wanda aka yi wa. Kaga duk kashe su za a yi. Saboda haka wannan shine hukuncin su. Allah ya sanya aka ɗauki sama ta dawo ƙasa, wa amqara alaihim hijaratan min sijil, kuma muka yi musu ruwan duwatsu na yimɓin wutar jahannama. Allah sai ya ce me dalilin yin haka?
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
To kun ga a can gurin, dan ku gane balagar Qur'ani, a can a wani gurin can da ya ce wa amtarna alaihim, a nan gurin sai muka yi musu ruwan duwatsu, amma can kuma sai ya ce wa amtarna alaiha. To ina kenan? Alƙaryar da mutanen alƙaryar. Kun gane aiko? Dan a nuna ma Qur'ani yana da balaga mai faɗi. Salan zaka ga kissar iri ɗaya ce, amma sai kaga kalmomi suna sabawa. Kaga anas ya ce wa amtarna alaihim hijaratan min sijjin, can kuma wa amtarna alaiha hijaratan min sijjin. To dan haka Allah subhanahu wata'ala ya musu wannan, sai ce inna fi zalika la'ayat, lalle a cikin wannan akwai abun lura, akwai abun ɗaukar izina, liqaumin mutawassimin, ga mutanen da suke da ɗaukar izina ta hanyar alamu. Kun gane? Almutawassimina, masu ɗaukar izina ta hanyar alamu, domin asima tana nufin alama. Allah ya ce simahum fi wujuhim min athari sujud. Sannan a wani gurin ta'rifuhum bi simahum, kuma ya ce sanasimuhu alal qurqum, za mu sanya masa alama akan hanci. To almutawassimin, waɗanda suke tasirantuwa da alamomi. Alamar wannan garin da aka zo aka halakar da su, gurin an ce yana nan ruwa baya fitowa a gurin, ciyawa ba ta fita a gurin, kuma gurin yana tsakanin Hijaz da Madina, ai Sham da Madina. Kuma mutanen Madina da mutanen Makka in suka taho za su je kasuwanci ƙasar Sham, sai sun wuce ta wannan alƙaryar sun ga gurin. Ina fata an gane. To kaga wannan wa'azi ne lil mutawassimina, ga masu ɗaukar izina da alamar cewar an halakar da waɗansu mutane. Ana fatan ana ganewa. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wa innaha
وإنها لبسبيل مقيم.
Ka gani, wa innaha la bisabilin muqim, gurin wucewa ne fa, gashi nan kuma a tsaye yake gurin, ba tashi yake bar gurin ba. Kuna bi ku je ku gani. Ya kamata in kun gani ku ɗauki izina. Sai Allah ya ce me?
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Lalle a cikin wannan akwai aya ga waɗanda suke muminai ne, akwai alama da take nuna cewar Allah mai iko ne akan dukkan komai, kuma duk wanda i laifi irin na waɗancan ɗin bai gagari Allah ya mar wannan hukuncin ba. Saboda haka sai Allah ya ce
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
Na'am.
فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
Na'am, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya zo yake ba mu wani kuma labarin daban na waɗansu mutane, ashabul aika. Ashabul aika an ce qaumu Shu'aib. Mutanen Annabi Shu'aibu ne alaihi salam. Al'aika gaidatun shajar ya qarabu Madain. Wato wani guri ne wanda yake da bishiyoyi kuma yana kusa da garin ina? Madiyana. To wannan su ne aika. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa in kana ashabul aikati la zalimin, duk da mutanen al'aika su ba mutane ne azzalimai. Ma'ana Allah yana ba mu labarin waɗansu jama'ar kuma bayan mutanen Annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya ce fantaqamna minhum, su ma muka ɗauki fansa a kansu. Sun yi laifi, domin al-intiqam shine ɗaukar fansa. Ka yi wa mutum laifi, kai mai laifi, in ka ƙure shi sai ce to zan ɗau fansa, zan rama. Kuna fahimta ko? Kamar tunda sun fusatar da Allah, Allah zai ɗauki fansa. Kamar mutanen Fir'auna lokacin da suka fusatar da Ubangiji, Allah sai ya ɗau fansa. Allah ya ce falamma asafuna intaqamna
فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين.
Allah ya ce falamma asafuna intaqamna minhum, yayin da suka fusatar da mu, intaqamna minhum, muka ɗau fansa akan su, wa aghraqnahum ajma'in, muka halakar da su gaba ɗaya. To kaga nan ma Allah ya ce fantaqamna minhum, sai muka ɗau fansa akan su, wa innahuma, lallai su ɗin, labi imamin mubin, suna da jagoran da i zama mai bayyana musu gaskiya wanda ya kamata su bi shi, su bi umarninsa da izo da shi. Nan an ce ai qaumu Lutin ne. Waɗansu malaman suka ce wa innahuma, wato da mutanen Annabi Lutu. Kuna fahimta aiko? Da wa kuma? Da ashabul aika. Kuna fahimta? Suna da wa? Imamin mubin, wato shine mutanen Annabi Lut suna da jagoran da yake haskaka musu. Haka su ma ashabul aika suna da jagoran da yake haskaka musu. Allah ya sa mu dace. Wannan Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana yadda yake halakar da al'ummomi daban-daban a lokacin da suka saba umarnin Allah. Sai Allah ya ce
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Na'am.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Allah ya ce wa laqad kazzaba ashabul hijr, ma'abota hijr, wato nan kuma ma'abota hijr aka ce su ne mutanen Annabi Salih. An gane ko? Su ne qaumu Salih. Ana fahimta? Ana ce musu Samudawa. To su ne ashabul hijr. Sun ƙaryata da wa? Al-mursalin, sun ƙaryata da manzanni. Manzannin gaba ɗaya suka ƙaryata ko manzo ɗaya? Idan ka ƙaryata manzo ɗaya, sunansa ka ƙaryata dukkan manzannin gaba ɗaya. An gane ko? Dan mu Allah subhanahu wataala ya yi mana ƙa'ida, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ba ma bambanta ɗaya daga cikin manzanni mu ce wannan daidai ne, wannan ba daidai yake ba. Duk manzannin Allah ɗaya ne. Na fata an gane. Kana ƙaryata ɗaya, to ka ƙaryata duka sauran. Don haka sai ya ce walaqad kadzaba ashabul hijr al mursalin, ma'abota alƙaryar nan ta Hijr sun ƙaryata wato al-mursalin, su ne manzanni, wato wanda sun ƙaryata Annabi Salihu kenan alaihi salatu wassalam. An gane ko? Nan a nan gurin gidajensu su kuma suna nan ne bainal madinatin nabawiyya wa Sham. Su ma gidajen suna tsakanin Madinan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ina? Da ƙasar Sham. Gidajen suna nan a wannan gurin. To suka ƙaryata manzanni. Allah ya ce wa atainahum ayatina, muka ba su ayoyinmu. Menene ayoyin da aka ba su? Ita ce taguwa. An gane ko? Allah maɗaukakin sarki ya turo musu da naguwa, ai taguwa. Fakanu anha mu'ridin, sai suka kauda kansu game da wannan taguwa da aka tura musu, ba su yi imani da ita ba. Ma'ana suka ƙaryata annabin Allah subhanahu wata'ala, har ma suka je suka soke wannan taguwar, wanda sababin soke ta Allah maɗaukakin sarki ya darkake su gaba ɗaya. To sai Allah ya ce
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين. فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Allah yana so ya gwada mana ƙarfin waɗannan mutane. Mutane ne ƙarfafa, kuma Allah ya ba su ƙwarewa da iya gini da tsare-tsare. Allah ya ce dan ma ƙwarewarsu, wa kanu yanhituna min aljibali, sun kasance suna huda duwatsu. Za su je su huda dutse, su tsara gidaje, su farfasa dutse, su yi gidaje a cikin duwatsun. An gane ko? Sai su yi gida, su gina duwatsu su zama gidajensu a ciki. Amini ne kuma su zauna suna cikin aminci, suna cikin natsuwa, ba abin da zai faru da su. To amma suna cikin wannan hali da suka ƙaryata manzannin, fa aka zat kuma saiha, sai tsawa ta zo ta kama su, musbihi na su ma da asuba. Lokacin gari ya waye, asuba ta yi, Allah madaukakin sarki sai ya halakar da su. Sai Allah ya ce me?
فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Duk abin da suka kasance suna tarawa na dukiya da abin da suke haɗawa na tattalin ƙarfi na technology da duk abin da suke da shi, bai wadatar da su komai ba, bai sa ya hana Allah ya halakar da su ba. Allah ya halakar da su duk da irin wannan ƙarfi da suke da shi. Sai Allah ya ce ne:
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
Allah ya ce wa ma khalaqna samawati wal arda, ban halitta sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai ba, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakaninsu, illa bil haqqi, sai dan abautawa Allah da gaskiya. Ina fata an gane, domin wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kenan al haqqi a nan gurin illa bil haqqi, sai dan abautawa Allah subhanahu wata'ala bauta ta gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya halicci sama da ƙasa ne sai dan bautar, ya halicci sama da ƙasa ne dan abauta wa Allah, da abin da yake tsakaninsu duka yayi su ne dan bautar Allah. Wa inna sa'ata, kuma ku sani lallai alkiyama, la'atiya, wallahi mai zuwa ce, za ta zo, tabbas babu kokonto a cikinta, tana nan tana zuwa. Fasfah, haka ne ko? Fasfahis safahil jamil, safahal jamil, kai ka yi haƙuri, ka kau da kai, kau da kai wanda yake mai kyau. Duk abin da aka yi maka ka jure. Kaga nan ana haƙurtar da wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yana haƙurtar da shi, ya bashi labarin al'ummomi da ƙaryata su da aka yi da sauransu da duk abin da ya faru. To sai Allah ya ce to kai anan ya Muhammad, kai kau da kai, ka yi haƙuri, wanda haƙurin da yake mai kyau. Kar ma ka dinga ba mutane labari akan abin da suka yi maka, ka shanye, ka yi haƙuri. Amma dai ai alƙiyama za ta zo ko, kuma kowa zai gane makomarsa. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce da shi me?
إن ربك هو الخلاق العليم.
Inna rabbaka, lalle ubangijinka, huwal khallaqul alim, Allah shine mai halitta wanda ya kirkiri halittu, kuma alim, masani da abin da zai faru da bayinsa. Sai Allah ya ce me?
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Allah ya ce wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim, haƙiƙa mun baka ayoyi guda bakwai wanda ake maimaita su, wal qur'an al-azim, kuma muka baka alqur'ani mai girma. To nan gurin ita Fatiha ba qur'ani bace? Qur'ani ce, an fahimta? Amma saboda a nuna maka Fatiha tana da wata daraja, sai Allah ya ce wa laqad atainaka sab'an min al-masani, mun baka ayoyi guda bakwai da ake maimaita su, ana maimaita su a cikin sallah sau 17. Kuna fahimta aiko? Salloli biyar da muke muna karanta Fatiha sau 17 ne. Don haka wannan ana magana suratul Fatiha ke. To kaga wanda zai ce karanta Fatiha ba wajibi bane a sallah, sai ce da kai to ai ba inda Allah subhanahu wata'ala ya ce a karanta ta dole ne. Kun gane aiko? Ba inda Allah ya faɗa. Sai ce ai Allah subhanahu wata'ala ya ce faqara ma tayassara min alquran. To alaysatul Fatiha min alquran? Sai ka ce eh, tana cikin alqur'ani, amma tana da wata daraja ta domin Allah ya ce wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. To da wannan ne malamai suka ce da ittifaqi Dukka malaman duniya sun yi ittifaki suratul Fatiha ayoyinta nawa ne? Ayoyinta bakwai. To sai dai waɗansu sun ƙirga bismillah tana cikin ayoyin Fatiha, waɗansu kuma sun cire bismillah ba ta ciki. Kamar idan ka karanci ƙira'a ta Asim, an gane ko, wanda ita ce ruwayar wa a Hafs, to a nan gurin za ka samu cewar in aka cire, sun haɗa har da bismillah, shine ayoyi guda nawa? Guda bakwai. In ka ce bismillahir rahmanir rahim, sai a ce aya ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin, aya biyu. Arrahmanir rahim, aya uku. Maliki yawmiddin, aya nawa? Na maliki yawmiddin ita ce huɗu ko? Ihdinas siratal iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nawa? Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin nawa? Wannan ita ce a ƙira'a ta Asim, ruwayar Hafs, da haka dole sai an hada da bismillah Fatiha take cika. An fahimta aiko? Amma idan muka ɗauki ƙira'an Nafi al-Madini, wanda ita ce ruwaya ta Warush, to shi kuma ya cire bismillah. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, aya ɗaya. Arrahmanir rahim, biyu. Maliki yawmiddin, uku. Sai mene? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nawa? Ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To wannan su ne ayoyi guda bakwai. Duk a malaman ƙira'a na duniya sun yarda suratul Fatiha aya nawa take da shi. To shi yasa sai malamai suka ce idan da Hafs kake karatu, to karanta bismillah a sallah wajibi ne, dole ne sai kai bismillah. In baka yi bismillah ba, Fatihar ka bata cika ba. Kun fahimta ai? To wannan shine maganar da kuma Imamu Abu Hanifa ya tafi a kanta, kuma ita ce abun nan kai, menene, Imamu Shafi'i ya kai tafi a kai, ya ce ko ka bayyana ko ka asirta, lalle ne dole sai ka yi ne, sai ka karanta bismillah sannan ka hada da ragowar, domin tunda tana cikin ayar suratul Fatiha. Allah ya sa mu gama lafiya. Da haka sab'an min al-mathani ita ce me ake nufi da ita? Ita ce suratul Fatiha. Wal Qur'an al-azim, da kuma alqur'ani wanda yake mai girma, shine wannan alqur'ani gaba ɗaya abin karantawa da muke karanta sauran ayoyin kenan. To Allah yana nuna manzon Allah irin baiwar da Allah ya masa. Shi yasa suratul Fatiha tana da daraja. Ana fahimta ko? Tana da daraja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innama utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. An bani alqur'ani da kwatankwacin sa, shine qur'ani da sunna. To amma a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ita Fatiha da kuke ganinta, Allah ya sanya ta tsakanin bawa da Ubangiji. Suratul Fatiha kuma in kana karanta ta gani kake da Ubangiji. Duk lokacin da ka faɗi kalma, Allah subhanahu wata'ala yana mayar maka da kalmar da za ta biyo baya. Saboda haka suratul Fatiha sura ce mai matuƙar muhimmanci, tana da daraja ƙwarai da gaske. Sai ce la ta muddanna, ci gaba.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم.
Na'am.
ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce la tamuddanna ainaika, kar ka ɗaga idanunka, ila ma matta'ana bihi azwajan minhum, zuwa ga abin da muka ba su na jin daɗi na mata daga gare su, ko kuma jinsi na rayuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa musu. Wala tahzan alaihim, kar kai baƙin ciki a tare da su. Duk abin da kaga suna yi na ɓata maka rai da cewar ba za su yi imani da kai ba, ya Rasulullah, kar ka damu. Wa kafid haka lil mu'minin, kai dai ka risinar da fuffukan ka gawa ga muminai. Me ake nufi da wannan? Kai tawalu'u ga muminai. An fahimta ko? Ka zama mai tawalu'u ga muminai. Shi yasa a nan waɗansu suna fasara aya wa kafid haka lil mu'minin, sai ce wai ka durƙusa wa muminai. To manzo Allah ne zai durƙusa muminai ko muminai su durƙusa mishi? Na'am.
Domin kaga a can gurin iyaye da aka ce waqafid lahuma janaha dhulli minar rahma, sai suka ce to wai iyaye durƙusa musu ake ana, ba durƙuso ake magana. Nan Allah ce da manzo Allah waqafid janahaka lil mu'minina, ma'ana kai tawalu'u gare su. Kana magana da iyayenka, kakka nuna kana girman kai a tare da su, kar ka dinga jin wata izza a tare da kai da iyayenka, amma ba durƙuso ake magana ba bayan Allah. Kuna fahimta ai ko? Dan haka anan in ba haka ba sai mu ce to wannan ayar tana hukunta manzo Allah ya zo ya tarar da gungun jama'a na mu'minai sai durƙusa musu, ba su su durƙusa mara. Allah kun gane? Dan haka abin da ake nufi tawalu ake nufi. Allah ka azurta mu da tsoron Allah. Ina ganin akan wannan ayar za mu tsaya. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a cikin lada. Wanda muka kuskure, Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Mun tafi a gurguje saboda na gaya muku kissar, mun riga mun karanta ta cikin suratul Hud, kuma ana maimaita ta, illa iyaka kawai ana riƙa maimaitawa ne domin mutane su ɗauki izina. Allah madaukakin sarki ya sada mu da alkhairansa. Allah, kamar yadda ka rarrashi manzon Allah a cikin wannan sura, kake nuna masa ya haƙuri, mu ma Allah ka azurta mu da haƙurin, domin duk mutumin da zai zama yana karantar da al'umma sai yayi haƙuri. Ko iyalanka a gida kake karantarwa, sai ka yi haƙuri da su. ‘Ya'yanka kana karantar da su, sai ka yi haƙuri. Duk mutumin da yake shiryar da mutane, yake so ya ɗora su akan tafarki na gari, to ya zama mai haƙuri. Shi yasa sai a baka kissar magabata, me ya faru da su, me suka ji a rayuwarsu, dan kai ma ka sani cewar zai faru da kai. Allah madaukakin sarki ya samu gama lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai tambaya ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Wannan tambayar da aka aiko jiya ta farko za mu karanta. Guda biyu ne tambayar, wannan ta jiya.
Na'am.
Ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam, ina neman fatawa akan menene matsayin aiki ko kuma sana'ar POS wajen harkokin kuɗi na yau da kullum. Na gode.
Na'am. Harka ce ta halas, domin malamai sun yi bincike sun gano cewar abinda ka zo ka ba su suka yi maka aiki suka tura, su ma za a cira a cikin nasu aikin da sauransu, su ma suka sa nasu suka samu, wannan babu ne. Wannan malamai sun yi bincike, daktoci da dama, tunda abu ne na zamani, a da babu shi, yanzu kuma ya zo, malamai suka yi bincike suka tabbatar da ingancin shi. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Shi wannan shi assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da nisan kwana.
Amin.
Yace malam, dan Allah menene hukuncin wanda ya ɗauki azumi ranar Laraba da aka fara, amma yake rantsuwa wata ranar Alhamis ya kama, Juma'a na farko? Sannan menene matsayin wanda ya yi azumi 28?
To, ana azumi 28 ne jama'a?
Wanda kuma ya ce malam shi sai da kansa zai ga wata.
Na'am.
Da kanshi zai ga wata, sannan sai ya ɗauki azumi.
Zai ɗauki azumi. Na'am. To, wanda yake magana cewar wanda ya ɗauki azumi ranar ne Laraba, ce ranar da mu muka ɗauka kenan. Saboda haka ba mu ga wata ba kenan muka ɗauka. Saboda haka wata ranar yauce ce ya kama? Mun yi azumi ranar 28 kenan. Mun ɗauki azumi a 29. Ba mu yi azumi ba sai a ranar 29 muka yi azumi. Ranar da ya kamata kenan ma a duba. In ji su fa kenan ko? Eh, amma a gurin da yake na shari'a, tunda ba su ne suke hukunci ba, Allah ne yake hukunci. Kuma mu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta mana, in an ga jinjirin wata, mutum ɗaya ma in ya gani ana iya ɗaukan azumi. Ana fahimta ai ko? To ballantana an gani a garuruwa daban kuma aka ba da sanarwa. Kuma zai ce ai shi bai ga wanda ya sanar ba, amma yanzu da za a ce kuma gwamnati ta ce a fita guri kaza za a ba da taki, zai yarda wannan maganar gaskiya ce. In gane ko? Wannan tsiya ce kawai, kuma renin hankali ne ga mutumin da zai zo yarda da wani labari na duniya, amma kuma a bashi labarin da yake alaka tsakaninsa da Ubangiji ba zai ba. Yanzu kaga 29 ma idan muka yanzu in ka ɗan kaddara 29 ce ta cika misali a nasu ba lissafin kenan, to in fa ba su gani ba su ba za su ɗauka. Akwai wanda a garin su fa aka gani. Yanzu a nan garin zan faɗa, kuma wanda suke faɗa a kansu za su jiyo wannan sautin kuma suna ji da bakinsu, sun zo sun ɗauki azumi suna 28 a garin nan, suna 28 Kawai sai kuma aka ga watan, kuma sai gashi suna fitowa daga masallaci suka ga watan. To ya suka yi? Gobe za su ci gaba da azumi ne ko za su ajiye? Ya ce za su rama ɗaya. Saboda haka to waɗansu ma Alhamis ɗin ba su yi ba, wani ma Alhamis ɗin bai ba. Kuma duk wanda ya ga watan da ya kama bayan ranar da watan ya zo ya bayyana, ya fito fili kenan, ko kowa ya gan shi, an yi sallar isha da ƙarfe 8 da wani abu zuwa 9, kana nan kana ganin watan. Wa ya taɓa ganin watan da zai kama a ranar ya kai wannan lokaci? Saboda haka wannan abubuwan da mutane suke yi, wallahi su ji tsoron Allah. Ba za a dinga rigimar ganin wata da mutane ba sai an zo mai sai Ramadan ya zo, saboda kawai ibada ake yi mai wahala. Shi baya so ya ɗau azumin, dama baƙin ciki yake da watan wallahi. Kuma ina gaya muku, matsuwa yake 29, kuma wallahi zai aji azumi. Matsiyaci ƙwarai da gaske, ai tsiyaci. Allah ya shiryar da mu. Masu shiryuwa su shiryu, su gyara. Wannan magana ba daidai ba ne. Allah ya shiryar da mu. Wa alaikum salam. Na'am. Suna yi lokaci guda, domin ga alƙaryar Annabi Lut, ga alƙaryar Annabi Ibrahim. Dan daga ƙarshe ma shi alƙaryar Annabi Ibrahim ya dawo. Da aka ce ya fita ɗin nan ya tafi, Allah ya ce ya fita da jama'arsa, sannan kuma ya bi bayansu. To da ya fito ɗin za a halakar da waɗancan, shi zai dawo alƙaryar Annabi Ibrahim. An gane aiko nan alƙaryar sai ya dawo ya zo ya zauna. Allah ya sa mu dace. Kuma za ka ga Annabi Ibrahim ma sai aka ce wa amana lahu Lut. Annabi Lut ya yi imani da Annabi Ibrahim. Na'am. Ya ce zamani ɗaya ne, kamar yadda Annabi Musa da Harun kaga lokaci guda suka yi. Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.